Bismillahir Rahmanir Rahim. Rubutacciya kashi na 10. Sultan ya gama sauraron dukkan maganganun da take a waya, ya zuro kansa cikin ɗakin cike da takaicin jin matar tana buɗe masa sirrinsa. Yana sanye da jallabiyarsa farasol, sai kamshi ke fita daga jikinsa. Shigowa ya zauna yana dubanta. Ke kuma haka Allah ya halicce ki, faɗin sirrin mijinki ko? A haka dai kamar mai wayo, ashe sakarya ce ki. To daga yau na bar sake zama kusa da ke tunda baki da sirri. Zakiya ta gigice. Wallahi ba wata bare nake gaya ba. Momi ce ta kira ni, nake ba ta labarin. Ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Sultan ya zaro idanu sosai, kamar zai yi magana, sai kuma kawai ya fice abinsa. Mamaki ya ci gaba ɗawainiya da shi, ta yadda yarinya za ta iya kallon idanun mahaifiyarta, ta gaya mata sirrin da ke tsakaninta da mijinta. Abin ya yi masa tsauri sosai. Duk yadda Mansur ya so ya sami kan Nasirin, abin ya faskara. Hakan ya sa ya daina ba su abincin, ya kuma ba su wahala, yana gana masa azaba kala-kala. Da Naufal ya gaji ne ya ce, Nasirin, ki amsa masa, ko za mu samu a rangwanta mana. Ba ki jin tausayi na ne Nasirin? Ina shan wahala. Nasirin ta goge hawayenta, tana laluban Naufal da kwana biyu ya ƙi yarda ta taɓa shi, sakamakon jikinsa da ya zafi kamar wuta. Naufal, don Allah ka zo kusa da ni, ka daina gudu na, ka ji Naufal? Naufal ya ƙaraso ta rungume shi, a lokacin ta jikinsa zafi ɗau. Ta goce da kuka sosai. Naufal, ba ka da lafiya ne? Me ya same ka? Naufal, so kake kashe min kanka? So kake ka sa ni maraici? Dukan take da dukkan hannayen tana kuka, shi ma kukan yake yi, azaban ya ishe shi haka. Naufal, bari Mansur ya zo sai ya nemo maka magani. Girgiza kansa yayi. Mansur baya nan, ya tafi ya bar ma ƙarƙashin kulawar ƙartan nan. Ajiyar zuciya take yi da ƙarfi. Naufal, lallaɓa ka je waje ka samu ruwan sanyi in goga maka a jikinka, ko zai rage maka zafi. Babu musu ya wutar da abin da ta ce. Ta sa gefen hijabinta a ruwa tana jikawa tana goge masa a jikinsa. Sun ɗauki tsawon lokaci a hakan har jikinsa ya fara sanyi. Sannan ta sa kansa a kafaɗinta tana tofa masa addu'a. Wani ya shigo yana duban su ya ce, yanzu sai ki fara ta kafa, barayi sun kashe Sultan. Wani abu ta ji ya ratsa mata tsakiyar kanta. Tunda ta fasa wata ƙara ta kifa a kanta a jikin Naufal, ba ta sake sanin inda kanta yake ba. Naufal ya tashi yana rintse idanunsa, da ƙyar iya duban mutumin ya ce, ka ji tsoron Allah, ya shadidi ya rasu. Na san kun yi hakan ne domin ku cimma wata manufar ku akan mu. Mutumin ya giza kai jikinsa a sanye, da gaske Sultan ya rasu. Ni kaina na ji rasuwarsa, sancewar kisan wulakanci aka yi masa. Haka kuma an rasa gane su waye yake da alhakin wannan aikin. Ka taimaka wa 'yar uwarka ta farfaɗo. Naufal ya sa kuka mai sauti, yana jin zuciyarsa na masa ciwo. Cikin kuka ya dubi mutumin ya ce, don girman Allah ka sada mu da gidanmu, da gidan su Didi, mu yi masa addu'a. Mutuwar ji tamkar tonon asirinmu ne, mun shiga uku. Don Allah ku taimake mu, ku kai mu gida mu zauna cikin yan uwanmu domin yi wa Didi addu'a. Mutumin da ya fara jin tausayinsa har cikin zuciyarsa ya girgiza kai. Yin hakan zai iya jawo min nima in rasa rayuwata a gurin Oga Mansur. Zan ba ku shawara, ku bi shi a hankali, za ku rabu lafiya. Ka duba lafiyar uwarka, bari in kawo muku abinci ku ci. Naufal ya fara watsa wa Nasirin ruwa. Ta ja dogon numfashi. Ta so ƙwarai yau da idanunta suna gani, ta kalli mutumin da ya kawo mata wannan mummunan saƙon. A yau ta sake kukan rashin idanunta. Tun Naufal yana iya rarrashinta har ya koma ya zuba mata ido kawai. Ta kasa ci, ta kasa sha. Sunan Didi kawai take fitarwa daga bakinta. Ta tabbata lokacin mutuwar ta ce ta yi. Fuskar ta suka kumbura suka yi suntum saboda tsabar kuka. Wace gari Mansur ya shigo gidan yana duban Nasirin. Yanzu zaki yi aure na? Ki fara zaman takaba. Ki samu ki gama, so nake mu yi auren gaske. Shi yasa ban taɓa yunƙurin cutar da ke ba. Ki zauna ki yi min zaman takaba da kike gama, zan kawo malamai gidan a ɗaura mana aure da ke. Allah ya ji kan Sultan, ya sa ya huta. Nasirin ta sake sa kuka mai ban tausayi tana girgiza kai. Didi bai mutu ba, ban yarda ba. Idan da gaske Didi ya mutu, ka ɗauke mu kai mu gida. Hararta ya ce, dama an ce makahon mutum shegin kafiya ne gare shi. Da ni aka yi jana'izar mutuwar Sultan, don haka ba yardar ki nake nema ba, zan fara ƙirga daga yau. Naufal yana jin su bai ce komai ba, shi kaɗai san abin da ke sakawa cikin zuciyarsa. Haka bai taɓa jin zai iya ɗaukar mataki wajen ficewa daga wurin ba. Sai yau ɗin nan da aka sanar da shi mutuwar Sultan, kai tsaye ya fara ɗora laifi a kansa, inda babu yadda Nasirin bata roƙe shi ba akan su koma gida, amma ya ƙi amincewa. Mansur yana fita ya dubi Nasirin ya ce, Nasirin, Gobe ki ce wa Mansur kin amince da shi a matsayin miji. Nasirin tana rumi sandar za ta kwaɗa masa, ya sa hannu ya amshe sandar. Cikin zafi take magana, wallahi ba zan taɓa yin wannan auren ba, tunda Didi ya rasu, me kuma zan nema a duniyan nan? Na rasa shi, na rasa farin ciki na. Naufal, kana ta juya min rayuwata kamar kai ka kawo ni duniya. Na gaji irin abubuwan da kake yi, ka fita ka bani wuri tun kafin fushi na ya kare a kanka. Kana da yadda za ka yi mu koma gida, amma ka bar mu cikin wahala har abin ya kwaɓe mana. Yanzu kana ganin waye zai iya fitar da mu a cikin gidan nan? Naufal, mutuwa zan yi, zan mutu Naufal, komai ya tsaya mu. Zuciyata tana yi min wani ciwo, na kasa amincewa na rasa tsayayyen mutum kamar Sultan. Don Allah ya zan yi, ya zan yi? Naufal, Di shi ya ɗauki dukkan ɗawainiyar mu, shi ne gatan mu a gidan duniya. Ya juri abubuwa masu yawa saboda kawai faranta mana rai. Yau ga mu muna da yadda za mu yi mu isa gare shi, amma muka gwammace mu nesanta kanmu daga gare shi, muka gwammace mu katange kanmu a wurin da bai kamata ba. Idan Umma ta yi mana laifi, ba za ta ci albarkacin ɗanta mu yafe mata ba. Na tabbata Didi ba zai taɓa yafe mana ba. Naufal, ka fice min daga ɗakin nan tun kafin ɗaga sandan in kwaɗa maka. Yadda ya ganta cikin fushi ya sa ya fice, kamar da ta bashi umarni. Hada kan sai da gwiwa yana shekar kuka, tana ji irin kukan da yake wanda ba ta taɓa jin irinsa ba. A take da na sani ya shige ta, yau da babu Naufal a rayuwarta, da ta baka wulaƙanta, ya zama dole ta yi masa uzuri. Naufal, ta kwaɗa masa kira, babu shi ta sai ƙaraso wurinta suka rungume juna suna kuka mai ban tausayi. Naufal, ka yi haƙuri, ɓacin rai ne sa na gaya maka magana, amma ka san ba mu yi wa Didi adalci ba, ba mu kyauta masa ba. Gashi Didi ya yi kwanan kabari, ba mu a cikin masu yi masa addu'a. Naufal, gaya mu, kana da mafita? Ko wurin Abba ne ma mu samu mu je, na tabbata kafin mutuwarsa ya bar mana abin da za mu dinga tunawa da shi. Naufal ya goge hawayensa, haka ya sa hannu ya goge mata nata hawayen da suke ta zuba. Nasirin, ya zama dole ki nuna Mansur kin haƙura, kin amince da shi, da haka ne zai saki jiki da mu har mu samu hanyar za mu gudu. Ina lambar Di, ina da ta Abba, ban yarda Di ya rasu ba gaskiya, ki nutsu ki bi Mansur har mu samu mafita. Gyaɗa kanta take yi, hawaye na kwarara, bakinta ya mutu. Ta ji daɗin kalaman Naufal akan Sultan yana nan a raye bai mutu ba. Idan kuwa ya tabbata yana da rai, sai ta yi azumi 3 domin nuna godiya ga Allah da ya bar mata Sultan a raye na wani lokaci. Yanzu Naufal ya za mu yi? Ni na tsani Mansur ɗin nan, duk wani mummunan labari daga bakinsa muke fara ji. Dan Allah kada ka ɗauki lokaci wajen nema mana mafita. Kuma Naufal, tuntuni kana da lambobin su Abba, ka kasa kiran su. Naufal ya ɗan yi shiru kafin ya ce, kuskure ne, an riga an yi Nasirin, sai mu tare gaba. Ba ta ce komai ba, ta kwantar da kanta jikin bango kawai tana jin sanyin siminti yana shigar ta. Sultan ya yi bala'in ɗauke wa Zakiya wuta ta yadda ya rage zaman gidansa. Kullum yana cikin aiki. Yau Lahadi, sai yake da wando iya gwiwarsa, t-shirt mai ɗauke da sunansa a baya. Shigar ta yi matuƙar dacewa da shi. Fatar jikinsa ta sake laushi, sai walƙiya take. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci yana cikin nutsuwa, sai dai a zuciyarsa ba a haka abin yake ba. Yana zaune a cikin gadin ɗinsa, ya harɗe ƙafafunsa akan wani akan wani, yana karatun jarida. Wayar ce ta ɗan ƙara, hakan ya sa ya fahimci kira ne, da haka ya ɗauka ya manna wayar a kunne. Ashman ya ce, ka jira mu sati mai zuwa za mu zo gidanka. Na samo wasu bayanai akan Saudat. Bayanan suna da mahimmanci, don haka ne nake son mu haɗu mu duka domin ganin yadda za mu ɓullo wa abin. Sultan ya rasa bakin magana, ya rasa zai fara gode wa abokansa da suka hana kansu barci saboda shi. Kafin ya magana, har Ashman ya datse wurin. Murmushi ya ce, girman kai a wurinka Ashman, abin ba a cewa komai. Iftihar ce kaɗai ta isa ta yi min maganin ka. Zakiya ta je tsaye a kansa tana ƙare masa kallo. Ta lumshe idanunta tana jin waye ya kai ta sa'an namiji. Dogo ne tsayayye mai faffaɗar ƙirji. Yana da haske irin hasken nan mai kyau da ɗaukar hankali. Hancinsa ya dace da bakinsa. A hankali ta ƙaraso tana washe haƙora. Ina son magana da kai, ta faɗa masa. Tana tsaye a kansa tana yi masa wani irin shu'umin kallo wanda ya sa ya tamke fuska. Ina jin ki, kuma ke baki iya gaisuwa ba ne? Menene na tsaya mun a haka? Zagowa ta yi sannan ta gaida shi, bai amsa ba, haka bai daina kallon ta ba. Shi tun da yake anya ma ya taɓa ganin babu kwalliya, ya taɓa ganin ta babu kwalliya, har yanzu bai ce ba zai ce ya taɓa ganin asalin fuskar ta ba. Dama ina son gaya maka ne, ni ba zan iya jin rashin Ba zan iya jure rashin kusanto ni da kake yi ba. Sai ka dinga ja baya da ni, sai ka ce ba matarka ba. Ina da buƙatar miji. Sultan da yana ganin abin al'ajabi a duniyarsa. To na ji, shiga ciki zan zo. Babu musu ta miƙe tana tafiya tana yanga. Abin da bata sani ba, ko ɗaga kansa bai yi ba, balle har ya dubi irin takun da take yi. Tunani ya yi, tun da yarinyar nan ga kalarta, gare iyayensa ya sauke haƙoƙinta tun kafin wata ta kawo masa ƙato cikin gida. Rinsa idanunsa ya kasance wasu namiji mai tsananin kishi, musamman akan abin da ya shafi iyalansa. Ta kawo min wani gidana, a shaida na kashe ta, kowa ma ya huta. Yana jin daɗin yanayin wurin, da haka ya kasa tashi. Yana nan zaune har sai ta sake dawowa. Babu shiri ya miƙe sam, baya jin sha'awar komai. Haka ya same ta, maganin ta shafa a jikinta shi ya rinjaye shi har ya aikata abu da take so. Wani abu da suka gama fahimta da Zakiya shine ba ta sallah kwata-kwata. Haka ya tashi hankalinsa har ta kai yau ya yi mata magana. Wake me yake hana ki sallah ne? Ina nufin in zauna da kafura a cikin gidana? A'a, ba za a yi hakan ba. Idan baki iya ba ne, zan tattara ki da direba ya kai gidan ki koyo yadda ake ibada kafin mu yi zaman aure, domin bana jin ko wankan tsarki kin iya yi. Idanun Zakiya ya raina fata, sai gidi suka yi take alamun babu inda za ta je. Tsaki ya ja ya fice daga ɗakin kawai. Washe gari ya gama shirya zai wuce aiki, yana fitowa Zakiya ta fito da gudu kamar mahaukaciya, ta kama kafar wandonsa. Kunya ya kama shi, ya kafe ta ido kawai, ya kafe ta da ido kawai. Yau babu kwalliya a fuskarta. Hakan yasa ya fahimci dalilin da yasa take kwana da kwalliya. Kallon 'yan sandan shi kawai yayi, gaba ɗaya suka watse. Duban ta ya cike ta kai ya ce, "Me yake damun ki ne Zakiya? Ba ki gani ina gaban yara na ne? Me yake tare idan abin da kika yi zai jawo mu? Kada ki sake yi min haka." Kin sakin sa tai tana magana cikin kuka. "Wallahi zan dinga yin sallah, kada ka ce in koma gidanmu." Sai yanzu ya fahimci dalilin haukan da take yi. To koma ciki. Sakin sa tai ta kama hanyar cikin gida, yau bayan ta da ido. Ya tsane ya ga mace tana sanyi da riga daban zani daban. Amma Zakiya kamar hakan ya zame mata jiki, za ta iya kwalliya yadda ya kamata, ta ɗauko riga daban zani daban ta sanya. Ita kuma ba 'yar ƙauye ba. Tunda ta zo gidan bai taɓa cin wani abu da ya shafi girkinta ba. Ita kanta ba abin arziki take dafawa ba. Wata ran kuma ta ba masu gadi kuɗi siyo mata oda. Ya sa ya tunanin yadda zai yi da su a shiman da suke shirin zuwa gidansa, kuma ya tabbata za su zo ne daga nan su ci abincin amarya. Ya zama dole ya sai da zai kafin ranar ta zo, idansa ya raina fata. Yana kan hanya ya kira mahaifinsa a waya, suka fara tattauna akan matsalar su Nasiru. Abba ya nisa ya ce, "Sultan, mutanen da suka ɓace, menene amfanin bin diddigi akan Sauda?" Sultan ya shaki iska ya fesar. "Abba, na yi wa Anta Sauda alƙawarin zan ƙwato mata ‘yancinta, ko suna sirrin suna nan ko ba sa nan. Sai na nemo wanda ya kashe Anta Sauda, na haɗa shi da hukuma ta hukunta shi daidai da irin laifinsa." Abba ya gida kai ya ce, "Idan ko mutumin ya mutu fa?" Sultan ya ce, "Irin waɗannan azzaluman Allah yana jinkirta mutuwarsu domin su ga ishara tun a gidan duniya. Abba, ka bari duk yadda al'amarin suka kasance zan sanar da kai insha Allah." Suka yi sallama ya ajiye wayarsa. Duban direban sai ya ce, "Ranar Lahadi insha Allah za ku nemo ma'aikata masu aikin abinci, za su kawo mana lunch, ina da baki." Da girmama suka amsa masa. Sultan ya kura gefen titi. Sultan ya kura wa gefen titi idanu. Har yanzu yana nan da halayyarsa na son kallon gefen titi. Haka abubuwan da suka faru shekarun baya suna nan manne a ransa, sun ƙi gogewa. Yana jin yanzu ne zai ɗauki fansa akan ko ma waye ya ingiza rayuwar Saudat a cikin kunci. Nasirin tana zaune a gaban Mansur, ya ajiye mata nama, zuciyarsa cike da farin ciki yadda Nasirin ta kwantar da hankalinta. Doguwar riga ya kawo mata, ya ce ta sauya wadda za ta yi zaman ta kaba da ita. Yana fita ta rungume doguwar rigar, ta sha kukanta yadda ranta ke so, sannan ta sauya kayan kamar yadda ya buƙata. Ba ta san ya shigo ba sai mu da ta ji. "Kin kyau sosai, bari ki gama ta kabarki, za ki ga da zan mayar da ke Nasirin idan har za ki dinga bani haɗin kai, ni kuma zan mayar da ke abin alfahari a idon duniya. Kwantar da hankalinki, zan nuna miki ba Sultan ne kaɗai mai ƙaunar ki ba." Kuka ya taho mata da gudun gaske. Ta shanye kukansa tana sakin ajiyar zuciya. Tana jin daɗi ne idan ta tuna ba ta idanun da za ta dube shi, bare har baƙin cikinsa ya kashe ta. Shi dai Nofal yana nan daga waje, ya ƙi amincewa ya nisa da inda suke, ganin ke kamar Mansur zai cutar da ita. Mansur ya fahimci abin da Nofal yake nufi, da haka yi masa wani irin kallo kafin ya bushe dariya. Ya ƙara da cewa, "Ji ɗan tatsitsin yaron nan, Wanda baka wuce in fato ka daga hanci na ba. Wai ka tsaya kai a dole ga mai gadin yar uwarsa. Idan wani abu zan yi mata, tuni zan sa a bankare mun kai a waccan bishiyar. Ya nuna wata bishiyar da ke tsakar gidan. Naufal ya dube shi ido cikin ido, babu wani alama ta tsoro. Ya ce, ni ma ban ce maka ina gadin ta ba, haka baka isa ka yi min abin da Allah bai tsara zai faru da ita ba. Mansur ya sake bushewa da dariya, haka ya sa Naufal wuce shi, ya afka ɗakin da Sirin take, ya raɗa mata a kunne, ta yi wata magana za ta nuna alamu tana son Mansur. Nasirin ta cije leɓanta, tana jin ɗaci a wuyanta, sannan ta daure ta fara magana mura tana rawa. Naufal, me yasa za a gaya Mansur magana? Ka mance shi yake shirin taimako na ya aure ni duk da bana gani? Ka mance shi ya rawa mu da zaman kaskancin da muke a Kankiya ya kawo mu nan, ba mu da matsalar abinci, haka shi yake ba mu dukkan abin da muka buƙata. Ka daina gaya masa magana, ka ji Naufal? Mansur da ya laɓe yana sauraron farin ciki ya kasa barinsa har sai da ya bayyana a gaban su. Nasirin, za ki ji daɗi na fiye da tunaninki, zan mayar da ke tauraruwa a cikin gidan nan, kai kuma ka yi min biyayya. Naufal ya haɗe rai na dubansa. Babu biyayya da zan yi domin ban gama yarda da kai akan ‘yar uwata ba. Idan da gaske kana son ta, me zai sa ni ma ka dinga takura min kana hana ni yin abin da nake so? Idan ita mace ce, ai namiji ne. A bar in fita in nemo gumina saboda ban saba da zama ba. Mansur ya ɗan yi shiru, za ka iya sana'ar fashi da makami? Naufal ya zaro idanu, Allah shi kyauta, ya tsare ni, sai maka ne zan je in nema halal ba haƙƙin wasu ba. Mansur mushi ya fice yana jinjina ƙarfin taurin kai irin na Naufal. Yana fita ya dubi Nasirin ya ce, kin gani ko? Sai kin dinga daurewa idan kina son mu fita daga cikin gidan nan lafiya lau. Ba na son koke-koken nan da yake wani, ba na jin daɗi. Ki daure zuciyarki, za ki iya Nasirin. Da kanta kawai ta yi, amma ita ta san menene a can ƙasar zuciyarta. Ashiman ne zaune a cikin mota a unguwar Magajiya da ke Kaduna. Idan bai yi ƙarya ba, nan ne gidan su ƙawar Saudat da aka nuna masa, wanda aka tabbatar masa a nan gidan take aure da 'ya'yanta. Ya rasa ta yadda zai iya samu shiga cikin gidan ba tare da wata matsala ba, kasancewarsa musulmi. Dole ya aika yaro a yi masa kiran mai gidan. Aka tabbatar masa da baya nan, ya je gona, sai dai matarsa. Idan lissafinsa ya yi daidai, zuwansa na shida kenan yana neman mai gidan bai taɓa cin sa'a ba, sai yau da aka tabbatar masa da nan ne gidan Nora. Haka hoton Saudat da ya nuna an gane ta har aka furta sunanta da Justina yana nan zaune, har Allah ya fito masa da matar da yana ganin ta ya gane ta. Ita ta cikin hoton nan. Fitowa daga motar sai ƙaro kusa da sannan ya ce, sannu madam. Ta dube shi da tsoro a idanun ta ce, yau sannu. Bakin sa ya rufe sakamakon yadda take tafiya tana waiwayarsa, alamun ba za ta tsaya ba. Da sauri ya taka ya biyo ta. Madam, ina neman gidan su Justina ne. Ya faɗa hakan ne domin ya sa mata razana a jikinta, kuma ya ci sa'a domin kuwa jikinta yana kirma ta dawo da baya tana duban sa. Kace kana neman waye? Justina? Ashman ya ɗaga mata kai alamu haka ne. Matsowa ta yi dab da Ashman sannan ta ce, Justina ta daɗe da mutuwa. Ba mu ga gawanta ba, ba mu san inda take ba, amma ta mutu. Ni ban san ta ba sosai, a unguwa kawai mun tashi. Ashman ya zaro idanu, ta mutu? Ina neman ta ne in ba ta kuɗaɗe miliyan 2 da ta ba babana aro, shine bani hotonta ya kwatanta min unguwar nan, ya ce duk da na zo ƙasan nan in neme ta in ba ta saboda ta taimake shi. Nora ta zaro idanu, kasance wata mayyar abin duniya. Miliyan 2? Waye ne zai ba Justina miliyan 2? Ina ganin alhajin nan ne zai bata. Ita kuma saboda tana tsoro za ta ba da aro. Ka yi haƙuri mu koma inuwa, ni ce babbar kawarta, ba ta da kawa kamana a nan unguwar. To masu saurare, za mu dakata a nan. Daga ni naku Saifullahi Mai Nazihatu, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.